Kai ruwa rana wurin tunanin gwabza yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da Isra'ila da Iran. Bari in gaya muku, ko ƙasar Amurka ta haɗu daga duka ƙasashen Turai, ba za su iya mamaye ƙasar Iran ba. Dalilai na su ne, na farko, kamar yadda na faɗa kwanakin baya, na ɗan kawo wani ɗan bayani ɗan ƙarami, shine ƙasar Iran ita ne kaɗai ƙasa guda ɗaya a duniya da Allah ya mata wani katanga wanda bai ma kowace ƙasa a duniya ba. Akwai tsaunuka da Allah ya nufi ƙasar Iran da shi. Daga arewaci da gabashi akwai tsaunin Alborz da ake ce ma Alborz Mountain. Daga yammaci kuma tana da tsaunin Zagros, wanda wa'innan tsaunukan guda biyu su ne suka zagaye ƙasar Iran, yawanci inda jama'a suke zaune. Daga kudanci kuma akwai ruwa wanda ake ce ma bakin gaba na Bandar Abbas. Wannan al'amarin, komin ƙarfinka a duniya ba za ka iya kai ma Iran hari ta ƙasa kama mai ƙasan ba, sai dai ta ina? Sai dai ta sama. Dole ta saman ma in ka ce za ka kai, sai dai ka riƙa kawo hari. To a wannan bayan yaƙin da aka yi na kwana 12 da ƙasar Isra'ila, ƙasar Iran ta ƙara ƙarfi ƙwarai da gaske na tsaron sararin samaniya. Da tana da kariyar sararin samaniya ne mallakinta da ake ce ma Bavar. To yanzu ta inganta shi ya koma Bavar 373, wato kariyan samaniya sararin samaniya na 373. Ta ƙara mai inganci da hangen nesa da ƙwaƙwalwa da komai da komai. Sannan kuma ta siyo kariyan sararin samaniya na ƙasar China da ake ce ma HQ9B, wanda yake detecting sama da mita 3,000 a cikin sararin samaniya. Sannan ta siyo kariyan. A ci gaba da bidiyon mu na part 2, shine ƙasar Iran ta siyo kariyan sararin samaniya da ake ce ma S-400 mallakin ƙasar Rasha, wanda birnin St. Petersburg, birnin Moscow, su suke kare birnin Moscow da St. Petersburg. Kun ga ko wannan kariyan sararin samaniya yana da matuƙar mahimmanci ga ƙasar Rasha. So shi kuma a tsarin shugaban Amurka Donald Trump, tun da ya zo mulki baya iya jurewa ya tsaya ya yaƙi da wata ƙasa, sai dai ya kai hari, ya ɗan kai raraka, ya gudu. Ita kuma ƙasar Iran a halin da take ciki yanzu, kowa ma ya mutu. Saboda mene? Ta fi kowace ƙasa ƙarfin sojan ruwa a yankin Gulf, kuma a yankin Bandar Abbas nan ne gaɓan tekunta, a jiraye take da kowa. Akwai mashigan Hormuz, a shirye take ta rufe wurin nan, kuma tana rufewa man duniya zai tsaya, zai yi mummunan tashi da tsada wanda zai shafi Amurka da ƙasashen Turai. Sannan a yanayin ƙarfi na sama, ƙasar Iran tana da makamai masu linzami iri-iri na zamani da za ta iya launching akan kowace ƙasa a yankin Gabas ta Tsakiya. Duk wanda ta taimaki Isra'ila da Amurka, za a yi raga-raga da ita. Wannan a shirye ne ma, ba wani abu ba. To ina ganin wannan shirin na Amurka kawai tauna tsakuwa ne da ƙoƙarin razana Iran, ba ma gaskiya ba ma batun yaƙi ba ne. Ba ma yadda ma da shugaba Trump yaƙi zai yi da Iran ba, saboda yana jin tsoron abin da zai je ya zo. Kada ku manta ku je ku yi downloading application ɗinmu a Play Store na ɗan Shuwasoft, data mai sauƙi, mai arha, mai daɗin amfani. A shirye muke a yaushe muna tare da ku. Ɗan Shuwasoft alkhairi ne. Za mu ci gaba da kawo muku update akan wannan al'amarin duk halin da ake ciki insha Allahu. Ku daina jin tsoro wai ƙasar Amurka tana jibge kayan yaƙi a gaɓar ruwan Gulf. Wala ba abin da za su ma Iran. Mun yi bincike mun tabbatar da haka, sai dai a kai hare-hare kawai a gudu. Amma wannan da kuke gani sunan shi Asaf Shmulevitz, wanda wani tsohon jami'in leƙen asirin Isra'ila ne wanda ya dawo yana ma Iran aiki, wanda ya ma Iran aiki a garuruwan Beersheba da Kiryat, a wani wasu ofisoshi manya na leƙen asirin Isra'ila. Ƙasar Iran ta wallafa hoton shi yanzu haka, ɗan Iran ne, ɗan ƙasar Iran ne, yana zaune a ƙasanta, wanda shi ne ya kawo ma Iran bayanan sirri na hukumomin leƙen asirin Isra'ila da hukumomin tsaro da Iran ta tarwatsa a yaƙin kwana 12 da aka buga da Isra'ila da ƙasar Iran. Wanda Iran ɗin ta ce duk wani sirri na leƙen asiri hukumomin tsaro a hannunta suke, kuma sai ta tarwatsa su in aka kai mata hari. Kada ku manta ku je Play Store ku downloading application ɗinmu na ɗan Shuwasoft. Muna sai da data mai ƙarko, mai rahusa, data mai amfani.
Mai kuma alkhairi. Na gode.